I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Juma'a 21 ga watan Nuwambar shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban. Ban faifan bidiyo ba ranar Alhamis da ta gabata na ɗan yi hutuna ne kusan na ƙarshe za a iya cewar a wannan kakan wasan kawai. Saboda ka san yanzu kafin a sake samun wani hutun wasannin ƙasashe sai watan Maris, kuma yanzu wasanni ne kawai za a yi ta buga. Babu dare babu rana, musamman watan Disamba za a buga ƙwallo sai an gaji zuwa watan Janairu. To na ɗan huta ne kawai, ka gane, na ɗan yanki duro kawai. Na samu wuri ne bacci tun ƙarfe 10 na dare kamar yadda kake. Na kai har ƙarfe 5 na gaya ma ina shafa bacci. Kaga na more. To shine bayanin, amma dai yanzu aiki ya dawo ba wasa. Wasanni suna shirin dawowa ƙarshen wannan mako ƙwarai da gaske a cikin jerin ƙungiyoyi. To fa tabbas tun daga za mu fara ɗaure wasu bayanan. Ƙwarai ku da gaske, duk da akwai wani ɗan shawagi da za mu yi a cikin wasannin ƙasashe da aka fafata da ƙungiyoyin ƙasashe, saboda fa ka sani Cristiano Ronaldo ya kai ziyara wato babban gida za a ce na White House kenan a daidai wannan lokaci, gidan shugaban ƙasar Amurka. Don haka za mu dubi jawabai dangane da wannan al'amari da ya faru da ma biki da aka yi na ba da kyaututtuka a nahiyar Afirka, inda ɗan wasa Achraf Hakimi ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka na shekara ta 2025. Za mu dubi wannan bikin, akwai ƙorafin da nake da shi, kai dai ka jira kawai lokacin ya zo za mu dubi waɗannan bayanan insha Allahu. Daga nan kuma za mu nausa nahiyar Turai domin ka maka bayani dangane da abin da ya shafi maganin wasanni da ake shirin dawowa fafata su a daidai wannan lokaci a nahiyar Turai. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Ruben Amorim ya gana da manema labarai a daidai lokacin da ƙungiyar sai take shirin dawowa fagen daga. Ƙwarai ku da gaske, za mu dubi kalaman Amorim mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗaya bayan ɗaya kafin mu nausa sansanin Liverpool. Dan nan ma akwai kalaman Jamie Carragher dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, akwai kalaman ɗan wasa Hugo Ekitike a cikin sansanin wannan ƙungiya insha Allah. Akwai wani abun mamaki da ya faru a birnin Barcelona, sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, dangane da al'amarin da ya shafi wannan ƙungiya. Ɗaya daga cikin mutane ko in ce mutumin da ya kasance shine suka buga littafi da Robert Lewandowski ya buga da tarihinsa na Murzalida ya ba da wasu bayanai dangane da wannan littafi nasa. Za ka ji abin mamaki a cikin wannan littafi ko shakka babu. Za mu duba al'amarin da ya shafi maganar raunukan 'yan wasa a cikin sassanin wannan ƙungiya gabaki ɗaya. Kazalika za mu dubi bayanai dangane da bayanin da ya shafi filin wasa na Camp Nou a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Siyasa da ta kunno kai da Victor Font kalamansa da ma martani da shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona Joan Laporta ya maida a daidai wannan lokaci. Duk dai zaka ji waɗannan bayanan idan muka dangana sansanin ƙungiyar insha Allah. Kazalika a sansanin Real Madrid akwai bayanai kan maganar raunukan 'yan wasa gabaki ɗaya, har ma da lamarin kontragin ɗan wasa Antonio Rudiger a cikin sansanin wannan ƙungiya insha Allah. Yawwa, sansanin Arsenal za mu dubi bayanai kan maganar raunukan 'yan wasa, yayin da a City bayani takaitacce muke da shi guda ɗaya kan abin da ya shafi ɗaya daga cikin tsaffin 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester City wato Fernandinho. Eh, ka kasance tare da ni kawai, baka da wani damuwa insha Allah. Sai ka ce ya isa ma idan aka shiga wani wurin aka fito. Yau ba maganar ji da kai ba ne, kai ka san na iya. Ƙwarai ku da gaske, don haka kuma ka bani lokacin da kawai ba zan ɓata ma lokaci ba ko na minti guda. Ƙwarai ku da gaske, mu tsunduma. Ya za mu dangana ƙasar Amurka ne mu je wato gidan White House a daidai wannan lokaci, gidan shugaban ƙasar Amurka, wanda tabbas wannan shugaban ƙasa ya karɓi bakuncin Cristiano Ronaldo, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal, kamar da ka sani a daidai wannan gaba. To, bayanai dai da suka fito a wannan gida sun tabbatar da cewa Cristiano Ronaldo tare da wato ɗaya daga cikin fitattu ko in ce tare da sarkin ƙasar Saudi Arabia gabaki ɗaya, Prince Mohammed Salman, su ne suka halarci wani biki na musamman a wannan gida domin ganin cewar yunƙurin shi shugaban ƙasar wato Saudi Arabia ko ke sarkin Saudi Arabia kawai a daidai wannan lokaci. A yunƙurinsa na ganin cewar ya tallafa ƙasar ta Saudi Arabia ta tsere daga wato yanayi da ta yi na ɗora fatanta gabaki ɗaya, yanayin da suka ɗora rayuwarsu gabaki ɗaya akan al'amarin da ya shafi wato ɗanyen mai. Kasan su ma mutane ne wanda sun kasance suna da kuɗin mai. Muna faɗa ko da yaushe kuɗaɗen da ake ba su Cristiano Ronaldo kuɗi ne da ya shafi maganar mai gabaki ɗaya. Ana magana duk inda aka ce yankin Laraba, ƙasar Saudi Arabia, babban Daular Laraba, United Arab Emirates, al'amari ne da ya shafi maganar gabaki ɗaya na maganar ɗanyen mai. To shi wannan sarki yunƙurinsa shine ƙasar Saudi Arabia ta rage fatanta ta ɗora da yawa.
Akan wannan al'amari na maganar ɗanyen mai. Yasa ya je wannan wato ƙasa ta Amurka, suka gana tare da shugaban ƙasar Amurka, kuma ya tafi da dukkan mashahuran manyan mutane wanda aka gayyace su. Ɗaya daga cikin su Cristiano Ronaldo ne, wanda an bayyana cewa Ronaldo ba wai ya zo wannan wuri saboda sarkin Saudi Arabia bane. Shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump shine mutumin da ya gayyace shi domin ganin cewa ya je an yi wannan gana tare da shi, tare da wannan zama gabaki ɗaya. Tunda a cikin lissafin sarkin Saudi Arabia za su tsere wa al'amarin da ya shafi maganan ɗanyen mai ne gabaki ɗaya, za su mai da hankali kan maganar bunƙasa ƙasarsu domin ganin cewa an samu mutane da za su dinga ziyartar wannan ƙasa da kuma al'amarin da ya shafi maganar wasanni gabaki ɗaya. Ya ce to ana maganar wasanni ko dole su Cristiano su zo kenan, tunda in aka ce wasanni ana magana har da harkar ƙwallon ƙafa, kuma ka sani Cristiano Ronaldo in dai maganar ƙwallon ƙafa ne, in baka faɗe shi na ɗaya ma za ka faɗe shi na biyu, duk ƙaryar ka, duk haniyar ka, ko ma menene jawabin ka dai a ƙarshe in ka faɗi duk wanda za ka faɗa ka san Ronaldo zai zo a mataki. To kaga dole ya je wannan wuri, shi yasa ya je. Shi kansa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake karramawa ce a gare shi, girmamawa ce a gare shi karɓi bakuncin Cristiano Ronaldo a wannan gida, ko shakka babu. Kwarai ku da gaske. Nake to ku jira, mun riga mun shiru tsiyar mu ne na gasar cin kofin duniya. Naga suna tafiya suna ta wani labari, Ronaldo sai dariya yake. Ya ɗauke shi suka tafi cikin gidan shugaban ƙasa, ainihin ofishin shugaban ƙasa suka shiga nan gaba. Da Ronaldo da shi Donald Trump aka ɗauki hoto, aka ba shi makullin White House ɗin ma gabaki ɗaya. Ya riƙe hannunsa aka ɗauke shi hoto. Kai ka taɓa ganin wani ƙwallo da ya shiga irin wannan wurin? Tsakani da Allah, mu ga kanmu gaskiya, kar mu yaudari kanmu, kai ka sani. To shi ne lissafin. Oga ya je, mun riga mun shiryo tsiyar mu gasar cin kofin duniya. Yawa, ku jira mu kawai, in lokaci zo za ku ce ni na gaya muku, kuma za ku maimaita wannan jawabin gabaki ɗaya. Yawa, amma akwai wani jawabi da manya yi dangane da Cristiano Ronaldo, ka tsaya ka ji wannan jawabin a daidai wannan lokaci.
Wurdindin. Gandakare mai arahar banza, ka sai ta kuɗinka a baka ta kyauta. Kashin birbiri ƙawanya ƙawanya. Yara sun gani suna wawaso, manya sun gani suna alatsi ne. 'Yan matan amarya, ana so ku zo, ana so ku tafi. Rijiya gaba dubu, kowa ya ba ku ya ba Allah. Ku bi a biya ku, idan aka bi ku sai ƙiyama Allah. Ku ƙiyama Allah. Kutu kutu mugun ice, kai baka ci ba ka kashe tsohuwa da hayaƙi. Kowa ya ci tuwo da kumiya ya sha ɗan mutanen Portugal. Allah ya kare. Na gode.
Ka san da manya wannan jawabin nasa ko sai ji kaman in nemi sojoji in tura gidansa kawai a je a tare, kar kowa ya shiga gidan, kar kowa ya fita, a ci gaba da tsare shi, a kare shi, kar wani ya kuskure masa wani abu. Yawa, kuma duk abin da yake buƙata ka masa, ya daina shi zirga zirga. Amma matsalar shine yanzu ban giniya ba, saboda na san halinsa, yanzu daga an fara dawowa wasanni zai zo ya fara min wasu sharhi da wasu bayanai. Dan haka bari mu ga take-taken su tukuna. In mun gana biyayya sai a san yadda za a yi shi, amma ba yi za a watsar da shi. A kai da Allah, manya ne ai, karɓi da shi ka dai dalala ne ba a yaban dan kuturu sai shekara da yaɗa, billahi lazi na ga maka. Ato amma dai za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance, ko shakka babu kan al'amarin Cristiano Ronaldo da sarkin ƙasar Saudi Arabia, tunda kaga Donald Trump din ya bayyana cewa tabbas ɗansa, wato ɗaya daga cikin manyan manyan mabiyan Cristiano Ronaldo ne magoya bayansa a duniya. A zuciya na nake yana bayana. Yau abin da na faɗa kenan, nace yana bayana. Kaga wani biki da aka malam, an je wajen cin abinci, su Elon Musk suna wajen gabaki ɗaya, mamallakin Twitter, ga ɗaya daga cikin fitattun mutane wanda suke da alaka da Apple, CEO ɗinsa gabaki ɗaya, na ga maka shugaban su gabaki ɗaya, har da shi aka halarci wannan taro gabaki ɗaya domin ganin cewa duk an karɓi bakuncin manya-manyan mutane a duniya, musamman irin su Cristiano Ronaldo da ma sarkin da ƙasar Saudi Arabia. Da dai mu bar al'amarin su Ronaldo a daidai wannan gabar. Mu nausa biki da aka yi na ba da cututtuka a nahiyar wacce a nahiyar Afirka tabbas na 'yan wasa da suka fi taka rawa na shekara ta 2025. Ni raina ɓaci ma ba na gaya maka da na kalli wannan cututtukan da aka bayar din. Ashraf Hakimi ko bani da ƙorafi. Eh, amma ina da wani ƙorafi. Duk da kowane ne ya ci a tsakanin su bai kamata ma ya ƙorafi ba dama. Maganan gaskiya. Dan gasa akwai irin waɗannan kyaututtukan da dukkan su 'yan takaran duk wanda ya lashe kyautar a cikin su bai kamata ya ƙorafi ba. To irin matakin da su ɗan wasa Muhammad Salah da shi da Ashraf Hakimi da Osimhen na Super Eagles ta Najeriya suka tsinci kansu kenan gaskiya. Dan maganar gaskiya, Hakimi ya lashe wannan kyauta ƙwarai da gaske, wanda in ka dubi rawar da ya taka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da ƙasar Morocco, zaka ce ko shakka babu ya cancanta. In ka kalli rawar da Salah ya taka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool kakan da ta gabata da kuma gudumar da ya ba ƙasar Masar ta samu tikitin gasar cin kofin duniya, shi ma zaka ce ya cancanta.
Kwarai ku da gaske, duk kowa zaka ci cancanta. In ka kalli rawar da wannan ya taka, kalli rawar da wannan ya taka, kana iya cewa wannan ba a yi masa adalci ba, amma ka kalli ɗaya ɓangaren zaka ce shi ma wancan in ba bashi ba a yi masa adalci ba. To shi yasa irin waɗannan kyaututtukan duk wanda ki sai a taya shi murna shikenan. Dan mun yarda cewa kowa a cikin su ya cancanci ya lashe wannan kyauta ba tare da wani korafi ko wani ƙalubale ba gaskiya. To shine lissafin a daidai wannan lokaci. To bayanin kenan, Achraf Hakimi ya cancanci lashe wannan kyauta. Ƙungiyarsa ta PSG ta lashe manya-manyan kofuna guda uku a nahiyar Turai, har da gasar cin kofin zakaru karo na farko a tarihi. Sun je wasan ƙarshe na gasar cin kofin Club World Cup, sun lashe UEFA Super Cup gabaki ɗaya, sun ci komi da komi ga maka banda Club World Cup ɗin nan ne kawai wasu ba. Duk wani kofi da ka sani sun lashe shi gabaki ɗaya. Kaga Achraf Hakimi babu wani zance na maganar ƙorafi. Ƙasar Morocco ta samu tikitin gasar cin kofin duniya, fakat magana ya riga da ya ƙare. Salah ma da yaki zamu ce ƙungiyarsa ta ƙasar Masar ta taka rawa, sun samu tikitin gasar cin kofin duniya. Liverpool ta lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, magana ya ƙare. Osimhen ma ya zura ƙwallaye da dama wa Super Eagles ta Najeriya fafutukar neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya. Amma ka san me, wannan bikin da aka yi gabaki ɗaya biki ne wanda ya kasance al'amarin da ana iya cewar biki ne kawai na ƙasar Morocco. Duk wasu kyaututtuka ƙasar Morocco ne suka lashe su. Kyaututtuka shida suka lashe a cikin wannan kyaututtuka da aka bayar a wannan daren. Yawwa, amma ka san me, ana ta cewar ƙasar Morocco ai sun yi kaza, sun yi kaza, wa mutu wa da menene menene. Ka san menene cire daga wannan abun? Billahi lazi ba wani abu na cire ba illa iyaka kawai yanayin da suka kawo ci gaba al'amuran su ne, shi yasa mutanen su suka taka rawa wannan kyauta. Shikenan. Dan da babu su a wurin babu yadda za a yi su lashe waɗannan kyaututtuka. Sun je wurin ne, sun taka rawa ne. Tawagar 'yan wasan su na ƙasa 'yan ƙasa da shekara 20 da suka more ƙasar Argentina fafutukar da aka yi gasar cin kofin duniya ne ƙasa da shekara 20. Mu da ƙasar Argentina suka kama mu suka mana, sun na ga maka warware mana aiki suka yi. Wallahi tallahi yaran mu sun gagara gane menene ma abin da ake buƙata kamar me. An bi mu yawa. Amma su sun inganta nasu, kaga inda suke takawa tare da manyan ƙungiyoyin ƙasashe yanzu haka. Saboda inda suka inganta abubuwa sun gano lissafin yadda ya kamata a ce suna yin sa. To mu me muka yi? Muna nan kawai muna ta kame kame. Cin hanci da rashawa da bai mu gabas zai mu kudu da arewa. Allah ya sauke. Shi ne kawai abin da zamu ce. Amma ko ba kuma mai tsaron ragan mu, Chiamaka Nnadozie na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Falcons ta Najeriya ta lashe kyautar gwarzuwar mai tsaron raga na shekara ta 2025 da ɓangaren mata. Ta cancanta. Wato ba wani zance na korafi, ta cancanta. Ai ba Super Eagles aka ce balle ka ce Nwabali. Nwabali ai shi ma rayuwarsa tana cikin tashin hankali ne kamar yadda namu yake ciki. Wallahi tallahi na gama. Kai dai Allah kyauta kawai, shine kaɗai abin da zamu ci a wannan mataki dangane da al'amarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya a daidai wannan gabar. A to shine dai Allah sauke. Kai dai yanzu bara mu tsallaka mu rabu da kyaututtukar nahiyar Afirka nan gaba ki ɗaya. Mu karɓi saƙo a shagon Alhaji na Allah Ibi Investment a daidai wannan lokaci, sai kuma mu nausa nahiyar Turai mu ji bayanai da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban.
Amma kana da labarin Alhaji na Allah Ibi Investment ya sabon zubi? Na gaya maka an kasa sabbin kayayyaki daga sassa daban-daban a faɗin duniya wannan shagon. Kowane irin kaya kake buƙata, in dai wai sutura ne da zaka sanya a jikinka, ka kulle ƙofa. Kawai ka lalubi Alhaji na Allah Ibi Investment, insha Allahu buƙatar ka za ta biya cikin kwanciyar hankali. Ka gane ai, yanzu lissafin nasu ya sauya gabaki ɗaya saboda an kawo wani shiri da ake da shi na musamman. In kana so ka sayi kaya ne ma wa iyalanka gabaki ɗaya, wataƙila kana da mata, kana da yara, duk zaka idan gana wannan shago jimilla za a baka waɗannan kayan cikin kwanciyar hankali. In kana son kayan ma zama da cewa a shirye ne a ɗinke, duk za a ɗinka ma domin ganin cewa an biya maka buƙatar ka cikin kwanciyar hankali. Sabon abin da Alhaji na Allah Ibi Investment ya zo maka da shi kenan a daidai wannan gabar. Kana buƙatar lace ne na matarka, ko atamfa kake so, ko kana buƙatar wani material ne, ko abaya, ko wasu manya-manyan yadudduka kake buƙata na mata, ka je wannan shago na Alhaji na Allah Ibi Investment, in Allah da zaka samu dukkan abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. In kai namiji ne ma baka da aure, kana iya dangana, akwai gezina za a baka irin wanda kake buƙata, zaka kashe kala ka baza capacity cikin kwanciyar hankali. Akwai melles ƙwarai da gaske, akwai kuma yadudduka kowane iri kake buƙata, ba ma Najeriya kawai ba, a ko ina kake a faɗin duniya Alhaji na Allah AB Investment zai biya maka buƙata in dai wai zance ne na maganar sutura. Ka lalube shi kawai akan lambar wayarsa na WhatsApp cikin kwanciyar hankali, 09070760182 ko kuma 09035418151, ko ka lalube shi akan lambar waya 09121226524 domin ganin cewar an biya maka buƙata cikin kwanciyar hankali in dai wai zance ne na maganar abin da ya shafi sutura insha Allah.
A to kai ba ka tsaya wasa ba. Alhaji na Allah Ibi Investment ya sayo lissafin sa gabaki ɗaya daidai wannan lokaci. To mu dangana nahiyar Turai sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a daidai wannan gabar.
Ruben Amorim, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United, ya tattauna dangane da ababe da dama a cikin sassanin wannan ƙungiya. Ya yi bayani kuma abin da nake so fara duba halin yanzu shine kalamansa kan ƙungiyar ta Manchester United, yanayin da suke taka wasa. Ya ce shi dama ya daɗe na faɗa a watanni da dama da suka gabata na cewar matsalar Man U ba wani abu ba ne da ya shafi maganar salo ko dabaran wasa da suke amfani da shi. Ya ce kawai al'amari da ya shafi maganar rashin sa jiki, rashin nuna kuzari da 'yan wasan suke a cikin filin wasa, kuma ya bayyana cewa a kowane ɓangare ba wannan ba, dole ne tawagar 'yan wasan sai sun dage sun taka rawa domin ganin cewa sun lashe wasanni da dama a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kaga mun ga wannan sauyin 'yan kwanakin baya bayan nan, ai maganin gaskiya. Yau an masa tambaya dangane da yanayin goyon baya da wato ɓangaren su Jim Ratcliffe da mutanen su gabaki ɗaya na kamfanin Ineos suke bashi, inda ya bayyana cewa tabbas wannan abu yana da matuƙar muhimmanci ga magoya bayan ƙungiyar ta Manchester United domin ganin cewa sun fahimci abu guda ɗaya na cewa ƙungiyar tana da wani hanya takamammai guda ɗaya da take son bi. Kuma ya bayyana cewa shi a nasa ɓangaren ko na minti guda bai damu ba dangane da wani al'amari da ya shafi maganar sallamar sa aiki. Yace wannan ba damuwarsa ba ne ko na minti guda. Da ya ce wannan kuma ba shi zai sa sauya wani lissafi a cikin rayuwarsa ba, kamar da Ruben Amorim mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United ya bayyana. Amorim ya bayyana cewa ganawar su Jim Ratcliffe da mutanensa, ko ce ganawarsa da manema labarai a bayanin dai na cewar ƙungiyar ta Manchester United ta yanke hukuncin ba da akalla shekaru 3 wa mai horaswan domin ganin cewa ya gano lissafinsa. Ya bayyana cewa wannan ba damuwa ba ne ko na minti guda, kuma wannan abu ne wanda ya kasance ya ka sauƙi a cikin al'amura a sansanin wannan ƙungiya, saboda mutane da dama da suke hayaniya dangane da wannan ƙungiya sun rage wannan hayaniyar nasu baya da su Jim Ratcliffe ya wannan bayanin. Da ce a'a mutumina, kai dai ka bari. Yawwa, magana ne na al'amari da ya shafi maganar lashe wasanni da kai kawai da dogon tafiya da ƙungiyar ka ce bayan wasanni 5 ba tare da an doke ta ba. Yanzu kuma za a dawo. Yau hutun wasannin ƙasashen da aka tafi na baya, a nan ne ake ta tafka muhawara na cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United in har Sunderland ta doke wannan ƙungiya, Amorim ya tafi, an gama an gama. Kuma a wannan lokacin da Ratcliffe ya fito ba da wannan goyon bayan, idan baka manta ba. Amma kuma dama nasara babu wutar da bata kashewa, an ga maka in dai a harkar ƙwallon kafa ne. Zan baka wannan tabbacin guda ɗaya na cewa duk wani wuta idan ya kunno kai a duniyar ƙwallo, ƙungiya ba ta nasara ne. Ana fara samun nasara zaka ji wutar ta mutu. Yanzu wai Man U ne zaka shiga ga babu bayani fa gaba ki ɗaya. Saboda Ruben Amorim ya gano bakin zaren ƙungiyarsa, ta gyara lissafinta, nasarori kawai suke samu, babu dare babu rana. To lissafin kenan dama. Shi yasa shi ma ke ta wannan bayani na cewa duk wata hayaniya da ake ta mutu kaza da kaza, wallahi nasarorin ne. Lissafi yana kwacewa, na ga maka za a fara wannan zance da maganar sallamar mai horaswa Ruben Amorim a daidai wannan lokaci. Yawwa, akalla ne ni ko ba komai na huta. Ka san ni nake kare mutum na kullum ana ta bayani a kansa. In ce ba haka ba, in ce kaza ya kaza, in ce wannan shine wancan, wannan shine wannan. Kullum haka muke fafatawa. Yanzu dai kaga na huta tun da aka fara nasarorin nan, duk da akwai wasu kunnen doki da aka yi na ji jiki wajen kare shi wannan kunnen doki guda biyu. Amma yanzu lissafin ya sauya gabaki ɗaya, musamman yanayin yadda abubuwa suka tafi, shi yasa sauƙi ya samu sosai, karewan da sauƙi. Amma yanzu aka dawo duk abin da ya faru karawa da Everton, in dai ba nasara ba ne ni aka bari da aiki, ina sani. Amma kuma ina fatan mutumina zai ci gaba da yin diya. Yau ayin Mbeumo na nan. Tashin hankali yanzu shine in Mbeumo ya tafi buga wasanni a gasar cin kofin nahiyar Afirka nan. Tun watan Nuwamba Amurka, ko tun watan Oktoba Amurka yake bayanin gaskiya idan Ahmad da Shida Mbeumo suka tafi akwai tashin hankali. Wallahi tallahi na ga maka. To ai kaji inda zancen ya kwana ga baki ɗaya yanzu mutumina, shine matsalar. Shine matsalar. Amma ba damuwa. Eh, ba damuwa, shi rayuwar duniya dama haka ke zuwa wani lokaci. Sai dai a haƙuri kawai a lallaɓa a gane lissafin zai kasance ƙwarai da gaske. Ba a nan bayanan Ruben Amorim mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United suka ƙare ba a daidai wannan gabar. Amorim ya bayani inda ya bayyana cewar tabbas zuwansa Manchester United ya sa ya sauya a matsayinsa na mai horaswa. Yace ya fahimci cewar wani lokaci ya kamata ka zo daidai da abin da kake da shi, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. An tambaye shi dangane da kakan da ta gabata, inda ya bayyana cewa kakan da ta gabata tabbas ta kasance kaka ne da suka fuskanci tashin hankali ƙwarai da gaske, inda ya bayyana cewa bai samu isasshen lokaci da ya samu daidaito ya zauna ya kwantar da hankalinsa a cikin sansanin wannan ƙungiya ba, kamar da Amorim ya bayyana. Dangane da maganar zira musu kwallaye da ake a mintuna 45 na biyu a wannan kakar, Amorim ya bayyana cewa tabbas abu ne wanda ya kasance suna rasa rashin kunci, suna rasa lissafinsu a cikin wasanni ne, musamman al'amarin da ya shafi maganar mai da hankali da sa jiki da suke da saka kuzarinsu a cikin wasanni domin ganin cewa sun ceto kungiyarsu daga dukkan wani tashin hankali da ya shafi al'amarin wato murza wasanni a cikin sassanin wannan ƙungiya, yasa ake zira musu kwallaye a mintuna 45 na biyu, kamar yadda Ruben Amorim mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United ya bayyana a daidai wannan gabar.
Bayanansa kenan dalla-dalla a halin yanzu. Ka san yanzu ake shirin dawo daga hutun wasannin ƙasashe, don haka ganawansa da manema labarai a ranar Juma'an nan za ta ƙara ba mu cikakken bayani dangane da menene shirin Ruben Amorim da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a wannan kakan wasan, da ma al'amarin da ya shafi wannan lokaci na musamman da ƙungiyar za ta fafata wasanni da dama a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Duk da wasan sai ranar Litinin, amma fa tabbas da yiwuwar Amorim a ranar Juma'an nan zai gana da manema labarai. Mutumina, bar manyu a daidai wannan gabar mu nausa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta, wato menene sunansu, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta a ƙungiyar Liverpool, sansanin wannan ƙungiya a daidai wannan gabar. Ka san irin su Jamie Carragher a kodayaushe suna da damar magana. Su ba irin mu ba ne da sai sun nemi kayan aiki, sai sun nemi kaza, a suna da Sky Sports, kawai shiga za su yi ɗakin tattaunawa kawai su je su ta surutu su babu ruwansu. Yawwa, yanzu ya zauna ya saki bakin ga maka, ya jawabi dalla dalla, ya ce dole ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu ta hiddo kuɗi ta kashe su, kamar yadda wato Jamie Carragher na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ya bayyana. Yace ya kamata su cefano ɗan wasan baya. Abin da ya ce kenan, ya ce rauni ɗaya ne tsakaninsu da shiga cikin wato iftila'i a ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, kamar yadda wannan ɗan wasa ya bayyana, tsohon ɗan wasa ya bayyana. Yace rauni ɗaya ne. Nace to eh, a bayaninsa kuma akwai gaskiya, tsakani da Allah akwai gaskiya a cikin jawabinsa. Saboda idan kai la'akari da cewar ɗan wasa Virgil van Dijk ne shi kaɗai da shi da Ibrahima Konate, duk wanda ya samu rauni a cikin su kuma shikenan. Duk da yanzu akwai rahotanni da suka ce akwai tayin contract sabo akan teburin ɗan wasa Ibrahima Konate da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, wanda ana dakon yanke hukunci akan wannan contract a halin yanzu. Amma dai ko ma menene da ya je zo a ƙarshe dai zance guda ɗaya na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, maganar gaskiya shine dole ta bi sahun abin da Jamie Carragher ya bayyana. In har ba su sayi wannan ɗan wasan bayan ba, gaskiya sun samu damuwa. Wala ana iya samun rauni guda ɗaya da zai jirkita al'amura a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin nan. Cikin sauƙi ma kuwa zai jirkita musu lissafi gabaki ɗaya, bar su a mataki na tashin hankali da gwagwarmaya da fuskantar ƙalubale iri-iri. Wallahi na ga maka. To shine inda matsalar ƙungiyar yake a halin yanzu a cikin sansanin wannan ƙungiya na wato Liverpool. Ƙwarai kuwa dole su dage ba. Wala dole su dage, idan ba haka ba dai suna cikin matsala. Yawa, ya kamata su dage su cefano wannan ɗan wasan baya. Duk da a halin yanzu akwai rahotanni waɗanda suke tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace ta yi imanin cewar Liverpool ce kaɗai ƙungiyar da za ta yi yunƙuri a watan Janairu domin ganin cewa ta ɗauki ɗan wasa Marc Guehi daga wannan ƙungiya, kamar yadda bayanai suka nuna. An bayyana cewar ƙungiyar ta Crystal Palace tana ganin cewar sauran jerin ƙungiyoyin suna jira ne kontragin ɗan wasan ya ƙare gabaki ɗaya domin ganin cewar sun yi ƙura sun ɗauki wannan ɗan wasa a kyauta a ƙarshen kakar wasa ta bana, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Da ce a to wa yake yar banza ta faɗi. Yawa, ka jira ka ga Madrid da Barcelona kwanan nan zaka ji an ce sun fara neman Marc Guehi nan. Duk da yaro ne ba tsoho ba. Shekararsa 25 ne kacal. To ka gani? Yawa, irin su ne ake nema yanzu. Madrid da Liverpool da Barcelona kuma dama, musamman ma Madrid, irin wannan ta faɗi yar banzan nan na gama da gudu za su je su ɗauko ta. Babu abin da ya dame su na gama, wallahi tallahi za su ɗauka kawai a wuce wajen cikin kwanciyar hankali ma kuwa. To shine bayanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga yunƙurin su ɗaukar ɗan wasa Marc Guehi a kasuwar musanyar ɗan wasa na watan Janairu. Gashi rahotanni suna ƙara nanata cewar Liverpool ɗin ƙungiya ce wacce fa tabbas akwai mu'amala da take da shi mai kyau tsakaninta da AFC Bournemouth. Tana ƙoƙarin amfani da wannan mu'amalar domin ganin cewar ta ɗauki ɗan wasa Anthony Semenyo na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato AFC Bournemouth ɗin, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ka san yanzu akwai rahotanni da suka fito wanda suka tabbatar da cewar Bournemouth ba ta da wato ƙarfi akan yanayin yarjejeniyar cefanen ɗan wasa Anthony Semenyo a kasuwar musanyar ɗan wasa na shekara ta 2026 nan. Shi yake da daman sallamar kansa, kuma yarjejeniya da ke da shi na fam miliyan 65 kacal ga duk ƙungiyar da take buƙatar ɗaukar sa. Za ka zo kawai ka biya kuɗin ne ka ɗauke shi, kamar yadda su Matheus Cunha nan da Manyu suka yi. Kawai kuɗi za ka biya. Kuɗin fansa ne kawai, kana biya ka san ya zama naka. Sai da in bai zaɓe ka ba, to shine inda damuwar ka take gaskiya. Amma in dai ka biya wannan kuɗin kuma ya amince da kai, kawai za ka tafi straight. Ka ɗauke shi kawai, ba ruwan ka ƙara gaba. Liverpool ta zauna a cikin tashin, ko in ce ƙungiyar su ta FC Bournemouth ka bar ta a tashin hankali, saboda Semenyo ɗan ƙwallo ne mai muhimmanci gaskiya. Semenyo maye ne. Semenyo maye ne na buga a jarida alhajin Allah. Amma dai za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato menene sunan su Liverpool yunkurin su na cefano ɗan wasan Anthony Semenyo na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth. Duk da ba su kaɗai ba ne, akwai su Arsenal, su Manchester United, su Manchester City, kowa dai ana ta alakanta shi da Semenyo, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta FC Bournemouth, wanda rawar da yake taka shi ne dalilin da yasa ake alakanta shi da waɗannan jerin ƙungiyoyi gabaki ɗaya.
Hugo Ekitike, dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, ya bayyana cewa yanzu lokaci ne da ya kamata su haɗa kansu guri guda su goyi bayan junansu domin ganin cewa sun taka rawa a lokaci mai muhimmanci a wannan kakar da wasanni za su ɗauki ɗumi, kamar da ɗan wasan ya bayyana. Ya ce yanzu ne kamata su haɗa kansu gabaki ɗaya su samu haɗaka domin ganin cewa sun taka rawa a wasanni tare da ceto ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a dukkan wasannin da za ta fafata a wannan lokaci da wasanni za su zo da dama kamar ruwan sama. To, kun ga dama kar ku goyi bayan junanku. Yawwa, an kun ga dama ma ku duk abin da kuke so. Mu dai a ƙarshe namu sharhi mu bayani. Duk wanda ya buga shirme mu faɗa. Duk wanda ya ƙware faɗa. Aikin mu kenan. Wallahi ba ma wahala. Ba wahala. Yawwa, kai da ba aikin ka ma duk wanda ya ƙoƙari ka sani. Wanda ya kwafsa ma ka sani. Yawwa, ni ma in na aiki na ka sani. In ban yi ba ka sani. Yawwa, sauƙin abin kenan. Eh, in kuma aka zo aka riƙe muku wuta, kai ma ka sani an riƙe muku wuta saboda baka ƙoƙari ne. Yawwa, in ka ji haushi kuma in ka zage ni, kaga shikenan. Dama wannan guri ban zagi ne ban gani ba ko me da ne baya ma bai zagi ni. Allah. Idan Allah ya sauke. Da wani sharhi da muka saka na saka a shafi na Facebook ya Alaji. Wannan kaga da jama'a suke zagi na sai ka sha mamakin da ka san na zagi addini billahi. Allah ya sauke. Ina nan ina zaune suna goge mu, wallahi na ga maka. Wato wani malami yake kai da aka fi sanin ka ma an fi zagin ka. Wallahi tallahi mu na romu. Mu je zuwa kawai. Tsallake sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a wannan matakin. Ka san a bayanin da na farko a wannan faifan bidiyon na ce za ka ji abin mamaki a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ko? To akwai wani littafi ne da Lewandowski yake buga, ko in ce yake ƙoƙarin kammala buga a halin yanzu, da tarihinsa na murzali da a cikin sansanin jerin ƙungiyoyi gabaki ɗaya da ya taka wasa gabaki ɗaya a tarihinsa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. To Lewandowski a wannan littafin nasa, mutumina, an yi bayanai da yawa fa. Ina gaya ma gaskiya, an yi bayanai da yawa fa. A to billahi lazi. Saboda a cikin bayanan nasa, wannan mutumin da ya taimaka masa wajen kammala haɗa kan littafin ya bayyana cewa akwai matakin da aka kai. Shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona Joan Laporta ya tunkari Lewandowski ya ce masa, kai, ƙwallayen da kake ci sun isa haka, ka daina cin ƙwallo, ya ishe ka. Saboda akwai yarjejeniyar da suka yi kakan wasansa na farko a gasar cin kofin La Liga, idan har ya zira ƙwallaye 25 a wannan kakan wasan, Barcelona za ta tura ƙarin euro miliyan 5 wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich a asusunta. Yarjejeniya ne a haka ta zo. A haka wannan yarjejeniyar ta zo kamar da bayanai suka nuna. To ita kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona tana ganin a wannan lokacin euro miliyan 1 ma muhimmanci yake da shi a gurinta. Balle a ce ta kashin euro miliyan 5. Kuma lokacin saura wasanni biyu sun riga sun lashe gasar cin kofin La Liga. Joan Laporta yake masa, kai, maganar zura ƙwallon nan fa ya isa haka. Ya haƙuri kawai. Ƙwallo biyun dan ka bar su, kuma wallahi bai ci ba. Haka aka kammala kakan wasan, yana gawa billahi lazi bai ci ba. Wallahi bai ci ƙwallayen ba. Haka nan aka kammala kakan wasan, euro miliyan 25, euro miliyan 5 ɗin bayan ta tafi. Shikenan. Wallahi na ga maka haka abin ya tafi cikin sauƙi, magana ya riga da ƙarar ce. To ai dama yayi aikin sa tunda an siyo shi mai ya zura ƙwallo a ci gasar La Liga, ya zura an ci gasar La Liga, to sai me ake so? Buƙata ta biya, sai a ce alhamdulillah, sai haƙuri. Wallahi ni ne ma ba zan sa shi ba saboda muna cikin tashin hankali. Wallahi ba zai buga ba, zan ce masa, kai, ka gane, ka ce kawai kana da rauni, za mu ce kawai ka samu rauni, raunin da zai hana ka buga wasanni, a tsaurayi a je a samu a fitar da kai daga busai tukunya ka sha ƙwallo. Allah ya sauke, kawai kai haƙuri. Yawwa, ka je ka sha uku a wani lokaci ba mu sani ba. A kawai Lewandowski ne ba, Lewandowski ne, dan akwai bayanai da suka fito ma wanda suka tabbatar da cewa shine dan wasan da ya tunkari shugaba ko a wannan littafin, shine dan wasan da ya tunkari shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan lokacin Joan Laporta, yake masa a sallami Xavi Hernandez, a sallami Xavi Hernandez, rawar da yake taka bai kai matakin da zai kai Barcelona daga cikin mun tsira ba, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Abin da ya ga shugaban kenan. A ƙarshe sai me zai faru? Aka sallame shi, magana ya riga da ya ƙare. Yawa, shi ma ya ba da wannan goyon bayan 100% a cikin sansanin wannan ƙungiya. Duk da an ce wannan ba shi ba ne karo na farko ma, dama shi ne tunkarar mahukunta a sansanin Bayern Munich yake masa kai a sallami Carlo Ancelotti. Aka sallame shi ma, amma kuma ta inda yake burge ni shi shine yana aikin sa. Duk masu horas wannan ba wanda isa kalle shi a zage shi ke shi bai aikin sa ba. Lewandowski yanzu haka yana da ƙwallaye 109 wa Barcelona a wasanni 159 da ya murza. Haba malam, lambobi ne suke magana alhajin Allah. Wallahi Lewandowski, ni tun da na ga Lewandowski ya zara ƙwallaye 700 a tarihin sa na Bundesliga tun yaushe ya ce gani nan Gwaska ne mai ne billahi masanin raga ne na bugawa a jarida, ya san aikinsa. Shi yasa ko menene zai irin waɗannan ka zauna ka fahimce su, ka musu abin da suke so, saboda su ne mutanen da suke ɗaukar ƙungiya suna kai ta ga mataki na gaba. Lambobinsa lambobi ne masu matuƙar muhimmanci da nagarta da kuma amfani ga duk ƙungiyar da ta san me take a daidai wannan lokacin. Lewandowski ya kawo kasuwa gaskiya. Haka dole a saurare shi, a ji kalamansa, a ji jawabansa, domin ganin cewar An san yadda za a yi da shi, an tallafa masa ya ci gaba da taka rawa kowace ƙungiya ne ke taka wasa. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, saboda yanzu kan ya shiga kwanakin sa na ƙarshe a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Dangane da maganar raunukan 'yan wasa, bayanai sun tabbatar da cewa akwai shiri da suke da shi Barcelona wa Rafinha ya murza mintuna 45 na biyu karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club, kamar da bayanai suka tabbatar. Shi ko Pedri, bayanai sun tabbatar da cewa shi ma zai shigo ne daga benci a karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Chelsea, ko kuma ya jira karawa da Atletico Madrid, wanda wannan shine wasan da dama dan wasan yake harin dawowa, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga ɗakin jinya a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Lissafin sa kenan gabaki ɗaya daidai wannan lokaci, kamar da rahotannin suka bayyana, yunkurin ƙungiyar na ganin cewar Pedri, ɗaya daga cikin 'yan wasan ta masu muhimmanci, ya murmure shi ma ya dawo an ci gaba da taka wasanni da shi, duk da har yanzu akwai bayanan da suke ƙara jaddada cewa Pedri na iya kasancewa a shirye domin tunkarar Athletic Club, kamar yadda rahotanni suka bayyana. In ci kada dai ku yi mar sauri, lallaɓa shi, lallaɓa shi, wannan ɗan gwalle in ya samu raunin dogon lokaci za ku shiga cikin tashin hankali dogon lokaci. Ɗan raunin ɗan takaitacce ne, matsalar takaitacciya ce. Lissafin kenan, amma yanzu tunda yana shirin dawowa, ana iya cewa lissafi ya sauya a cikin sansanin wannan ƙungiya, al'amarin yana ƙoƙarin ɗaukan saiti ko shakka babu. Alhajin Allah, ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona a daidai wannan lokaci sai dai Allah san barka ƙwarai da gaske kan al'amarin da ya shafi maganar raunukan 'yan wasa. Tunda kaji bayani kan Rafinha da ɗan wasa Pedri, inda muke da tabbacin cewa daga zaran an da daga hutun wasannin ƙasashe, Joan Garcia mai tsare ragar ƙungiyar shi ma zai ci gaba da tsare raga wannan ƙungiya ba tare da ɓata lokaci ba. To lamba gomar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, goman gaskiya ba goman kwali ba. Dan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ta Barcelona an bayyana cewa shi ma ya ɗauki wasu mutane guda biyu ne na musamman wanda za su ci gaba da kula da lafiyarsa a daidai lokacin da ke ƙoƙarin murmurewa daga wannan mummunan rauni na matsi matsi da yake fama da shi. Bayanai sun tabbatar da cewa bayan ɗan wasan ya samu wannan rauni ya shiga cikin tashin hankali sosai. Abin da bayanai suka nuna kenan, amma yanzu yana ƙoƙari na ganin cewa ya murmure tun ainihin abin da yake tasa a gaba a halin yanzu, kuma ainihin abin da ya saka a gaban sa a halin yanzu shine ya zama na cewa ya zama lamba ɗaya a duniyar ƙwallon kafa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Bayan wasan hamayya na El Clasico, an bayyana cewa mutanensa, jami'ansa, iyalansa da ƴan uwansa sun zauna da shi, sun ce suna so ya rage dukkan wata alaƙa da yake da shi da mutane a wajen filin wasa, surutun da yake gabaki ɗaya wajen filin wasa suna so su rage shi. Yau abin da suka gaya masa kenan, kuma ya rage wannan. Ya zo an saka shi ya rabu da budurwarsa, wanda wannan rabuwan bai zo masa da sauƙi ba ko na minti guda. An ce wannan rabuwan bai zo da sauƙi ba ko na minti guda a cikin rahotanni, amma ya iya babu yanda yana ƙoƙarin taimaka masa ne domin ganin cewa ya abu mai kyau a rayuwarsa. Haka nan ya haƙura ya rabu da yarinyar, duk da rabuwan bai yi masa daɗi ba, kuma ya sha wuya kafin ya manta da wannan al'amari, amma yanzu an ce hankalinsa ta karkata akan me a sa ƙwallo a ciyawa a murza ta. Ba kaga shi yasa yarinyar ya ɗauki siti, yanzu ya ɗauki siti ko ba haka ba? Wato muna ruwan mu da wata yarinya kana shekara 17 kai an ce maka zai kai budurwa ne. Wato duk da ba samu kuɗin da ya samu ba, amma in ji zaka iya samun euro miliyan 40 kana 17, don ka kai 27 kana iya samun 80. Wallahi tallahi in ka ninka zaka ninka tsaf. Wato Mendes ya ga kuɗin, wallahi Allah ya taimake shi, yana da mutane masu hankali a kusa da shi. Da ba don haka ba da yaron nan yanzu yana cikin tashin hankali. Alhajin Allah, za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Bayanai sun tabbatar da cewa dai hukumar ƙwallon gaba ta nahiyar Turai UEFA ta sa halewa Barcelona domin ganin cewa ta dangana filin wasan ta na Camp Nou ta ci gaba da murza wasanni a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt shine abin da Barcelona ta tabbatar za ta dawo filin wasa na Camp Nou domin ganin cewa ta ci gaba da murza wasanni a wannan filin wasa a gasar cin kofin zakarun ta nahiyar Turai, a cewar rahotanni daga birnin Barcelona. Barcelona da kanta tabbatar, kuma ka san a shekara ta 2022 akwai wani lissafi da aka jirkita mata. Lissafin ya jirkice wanda ya kai ga matakin da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt sun sayi tikitin magoya bayan Barcelona suka shiga filin wasa domin ganin cewa sun cike kujerun magoya bayan Barcelona, sun kuma goyi bayan ƙungiyar su da kyau, wanda a wani lokacin Frankfurt ta doke Barcelona gasar cin kofin Europa. Yanzu mahukunta sun ɗauki mataki mai kyau na ganin cewa hakan bai ƙara faruwa ba. Yawwa, dan ka san 'yan Madrid sun fara zanga-zangan gama kan maganar filin wasan na billahi lazi, dan sun ce bai kamata a ce an tauye Athletic Club haƙƙi an hana magoya bayan ta shiga wannan filin wasa na Camp Nou ɗin ba. Saboda sun ce ma tun a farin farko Ernesto Valverde yana shirin tunkarar wannan karawa ne a wani filin wasa na daban. Yanzu an ɗauke shi an kai shi wani filin wasa na daban. Don haka lissafin sa gabaki ɗaya sauya tuka cikin kwanaki 3 ko 4. Nace kai, Madrid ba za su bar Barcelona su huta ba ko na minti guda.
Kai dai Allah ya kyauta kawai shine abin da za mu ce. Victor Font, ɗaya daga cikin 'yan takarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ya bayyana cewa fa idan har ya samu nasarar lashe zaɓe a matsayinsa na shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, abu na farko da zai yi shine kira Lionel Messi ya dawo wannan ƙungiya ta Barcelona, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Shi ko shugaba Joan Laporta yake dawo da ɗan wasa Lionel Messi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona abu ne da ake tsammani wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Abin da ya faɗa kenan. Yawwa, haka ya faɗa kai tsaye. Nake a doka ji zance na gaskiya. Yace kuma shekarar Messi yanzu 38, su kuma so suke su gina wani abu na musamman da yara a cikin sansanin wannan ƙungiya, saboda ƙwallon ƙafar zamani ƙwallo ce ta yara. Yace ban ga laifin ka ba shugaba wallahi. Abin da nake ta gaya su shugaban magoya bayan Barcelona kenan har yanzu ba na su kuma sun ƙi yadda. Yanzu ba na tashi ya tsaya ce ma kawai a san yadda za a yi a kori ma Joan Laporta, shi shine damuwarsa kawai a tsige shi. A kawo wani kawai ɗan takara zuwa karɓi kujerar. Lokaci ne kaɗan ya rage kaza da kaza wannan ce la ilaha illallah. Lamarin Barcelona dai yanzu har magoya baya amma suna nan suna yaƙi, suna son shugaba kaza, suna son shugaba kaza. Allah ya sauƙi. Amma da yau da Lionel Messi ni ko ƙungiya na ne wallahi ba zan da shi ba. Kar ka ga wai kamar bana goyon bayan sa, na san muhimmancin sa ƙwallo. Amma wallahi ba zan da shi ba saboda yanzu ya tsufa ai. Shekara Messi da zai wata 3 bai yi ƙwallo ba. Duk da ranar da ya dana bala'i, amma yanzu lokaci ne da ya kamata ya irin wannan hutun. Ya zauna wata 3 bai yi ball ba. Saboda babu wata matsin lamba a kansa, menene rage a ƙwallon? Babu komai. Kawai na fi gane saboda yana so. Kuma Barcelona yanzu ba ƙungiya ba ne da zaka buga ƙwallo saboda kana so. Ƙungiya ne da zaka buga ƙwallo ka fahimci cewa akwai abin da yake bakin layi wanda lallai lallai kana so a lashe shi. Amma shi yanzu ya koma ɗan ƙwallon ganin dama ne ko kuma dama abin da ya kamata yake na wannan lokacin ka. Komai an ci sai a huta. Amma su bana sun ci a dawo da shi a zuwa banar da tsoho. Bari ya faɗi ya mutu. Tsabaragen wahalar da za ku bashi a nan ke kai. Ku dangana sansanin Real Madrid. Bari ka ji abin da ya sa magoya bayan Real Madrid ba sa son Franco Mastantuono. Billahi lazi za ka ji dalilin da zai gaya maka yadda kai tsaye. Ka san me Mastantuono naka ya zauna. Ya kalli magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ka san an tafi hutun wasannin ƙasashe, da haka kowa ya samu damar da zai faɗi abin da ya ga dama. Mastantuono yake duk duniya ba ɗan ƙwallo irin Lionel Messi. Shine ɗan ƙwallon da ba taɓa yin irinsa ba a duniya, kuma shine fitacce duk duniyar ƙwallon ƙafa, kamar yadda Franco Mastantuono ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Real Madrid bayyana. Yace zama tare da shi tabbas wannan yana nufin zai koyi ababe da dama a koda shi kenan a kullum, kamar yadda ya bayyana a daidai wannan lokaci ɗan wasan ƙungiyar ta Real Madrid. Yace to kaga irin waɗannan kalaman naka su ne abin da za su dinga haifar ma da tashin hankali. Yawwa, ka san akwai kalaman da za ka iya haƙura da su don ka samu zaman lafiya domin ganin cewar ka ci gaba da zama cikin kwanciyar hankali a duk inda ka tsinci kanka. Yawwa, Madrid haka nan ana sun san kai ɗan Argentina ne suka je suka soka, ko ba kai ba ne mutum na farko ɗan ƙasar Argentina da suka taɓa siyowa. Don haka sai ka lallaɓa rayuwanka. Yawwa, irin waɗannan kalaman duk ba naka ba ne, ka shiru da bakinka kawai ka lallaɓa. Ka sani yanzu ma Madrid ɗin ya ka ƙare, san ka suke ne tsakani da Allah ne. Suna nan suna kukkuza ma a shari'a gabas da yamma kudu da arewa. Yanzu wani ɗan gidan mai yake masa Mastantuono hauka duk fa saboda irin waɗannan kalaman ne, irin cewa da yake na son Messi da sauransu kuma ɗan ƙasar Argentina. Yasa ba a san sa. Wallahi tallahi kaka shi ja a kansa. Yawwa, shi ni ban ga laifin kwa bai nasa shine. Amma kuma dama in har a tsarin gaskiya ne babu wani wuri da aka ce kada ka ƙi faɗar abin da yake zuciyarka. Amma kuma shi da kaga ya fito faɗa, kaga yanzu sai ya ƙara kawo kansa tashin hankali cikin kwanciyar hankali ma kwalejin Allah. To Mastantuono sai ka jira ga abin da zai biyo baya, shine kaɗai abin da zan gama. Tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sun da atisaye a daidai lokacin da hutun wasannin ƙasashe kammala. Da yawansu sun da daga hutun sansanin ƙungiyoyinsu na ƙasashe domin ganin cewa sun tunkari lokaci mai mahimmanci a wannan kaka. Ɗan wasa Eder Militao, ɗaya daga cikin jerin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne wanda suka tafi fafata wasanni ƙungiyoyin ƙasashensu a karawar ƙasar Brazil da ƙasar Tunisia wanda aka karkare shi 1-1. Ɗan wasa Eder Militao ya samu rauni a wannan wasan, kuma yanzu bayanai sun tabbatar da cewa Militao zai jinya na akalla makonni 2 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ana ganin zai rasa karawa da Elche, Olympiacos, Girona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club. Rahotannin sun bayyana cewa idan lissafi ya kyau yana iya dawowa a ranar 30 ga watan Nuwamba ko kuma 3 ga watan Disambar shekara ta 2025 da muke ciki. Amma dai rahotannin sun ce abu guda ɗaya da ake da tabbaci a kansa shine Eder Militao zai kasance a shirye domin tunkarar Manchester City a ranar 10 ga watan Disamba kamar yadda bayanai suka tabbatar. Da ce kai, ashe dai 10 ga watan Disamba akwai wani wasa mai ɗumi da Madrid za su buga da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Sai dai Alonso shirya idan ya kwafsa a wannan wasan zai sha zagi. Wallahi na ga maka in Madrid ta Madrid kawai suka ci musu shine damuwarsu. Ina ganin su suna ta jawabin su, ba abin da za mu ci musu, aje a dawo tukuna yanzu. Ko in ce an ma ji dawowan kawai riƙe. Amma dawo wasanni ne ko ba a fara fafata ba. Wato yanzu mun shiga gangara ne ai.
An kai matakin da an gangara gangarewa kawai za a yi shi kenan a wajen cikin kwanciyar hankali ko shakka ba. Amma za mu ci gaba da zuba ido akan al'amarin ƙungiyar ƙwallon ta Real Madrid mu gani maganar raunukar 'yan wasa, musamman Eder Militao, wanda yanzu haka an bar Xabi Alonso mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid da 'yan wasa guda nawa gabaki na baya. Ɗan wasa Dean Huijsen shi da Raul Asensio, sai waye ne ɗayan mani su uku ne ina ga 'yan wasan bayan da yake da su wanda suke da lafiya yanzu haka. Kamar David Alaba ne ko? Na manta wane ne ɗayan wallahi tallahi. Amma dai na san Dean Huijsen ya dawo ƙwarai da gaske cikin sansanin wannan ƙungiya da shida wato ɗan wasa Raul Asensio, wanda dama bai ma je ko ina ba, yana nan cikin kwanciyar hankali. Ƙwarai kuwa. To za mu jira mu gani. Amma mun yi rashin nasara, za mu ce muku ba mu da 'yan wasan baya. Inda Sare Don Hussein na ma za mu ce muku ba mu da 'yan wasan baya. To ɗaya daga cikin 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Antonio Rudiger. Bayanai a cikin Real Madrid sun tabbatar da cewa har yanzu ƙofar Real Madrid a buɗe take domin ganin cewa ta yarjejeniyar sabon contract ɗan wasa Antonio Rudiger sama da shekara ta 2026 da nan ne contract nasa zai ƙare. Dama an bayyana cewa an jinkirta tattaunawar maganar sabon contract sa ne gabaki ɗaya saboda rauni da yake ta fama da shi, amma yanzu rahotanni sun ce daga zarar ya murmure, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid daga ya dawo fafata wasa, za a zauna a yi yarjejeniya kan maganar sabon contract nan, a san yadda za a yi domin ganin cewa a inganta contract sa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Bayan kun cinye Margaske, yanzu kan me rage? Akwai ƙungiyoyi da ƙasar Saudi Arabia da suke son su kuma shi tafi mana can ya je huta cikin kwanciyar hankali, ya samu ya buga wasanni ba tare da hankalinsa ya tashi ba. To shine bayanin. Amma Madrid sun ce su kawai sabon contract. To shi kenan, za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a cikin sansanin wannan ƙungiya. Martin Odegaard, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, an bayyana cewa zai kasance a shirye domin tunkarar karawa da Tottenham a ranar Lahadi mai zuwa, inda bayanan suka tabbatar da cewa ya murmure, ya dawo cikakkiyar atisaye, kuma a shirye yake domin ya kasance tare da wannan tawagar farko a wato birnin London, filin wasa na Emirates. Kazalika shi ko ɗan wasa Fernandinho na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, tsohon ɗan wasanta, ya jingine takalmansa na murza leda kamar da bayanai suka tabbatar, inda ya tabbata cewa ya kammala da wato fafata wasanni gabaki ɗaya bayan doguwar rawa da ya taka wa Manchester City da sauran jerin ƙungiyoyin da ya taka wasa. Yake yanzu ya haura shekara 30. Daga zaran ya gudun minti 30 kawai ke ji ya gaji. Na cewa gaskiya lokacin ka ƙare, ka je gida ka huta, ka tara dala ai, ka huta kawai. In kana ga dama kuma ka zama ɗaya daga cikin masu sharhi akan wasanni, shikenan. Kaga hankalin ka kwance, ka huta. Kai a daidai wannan lokaci ne ka ƙarshen wannan faifan bidiyo. Kada ka manta za ka iya subscribe a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.